Duk mutumin da ya rayu cikin kafirci da shirka da zalunci, ga kuma ni'ima da wadata, to talala ne. Jama'a, muna tare? Shi sa Allah yake gaya maka cewa kar ka rudu da wa'anda suke gani ga kafirci amma kuma ga ni'ima suke jujjuyawa a ciki. Allah ce kar su rudar da kai. Qala Malik an Zuhri, faɗin Allah cewa fatahna alaihim abwaba kulli shay. Malik yake cewa raka'ud dunya wa yusruha, wadatar duniya da kuma sauƙin duniya. Sai Imamu Ahmad ya kawo hadisi daga Harmala bin Imrana an Uqba bin Muslim an Uqba bin Amir an Nabi sallallahu alaihi wa sallama kala, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya, in kaga bawa Allah yana bashi arzikin duniya, ala ma'asihi, kasancewarsa kuma ga sabon Allah ta ko'ina yana yi, ma yuhibbu fa inna ma gane yana ta sabawa Allah, abinda Allah baya so yana ta aikatawa. Sai annabi ya ce kar ka rudu da shi, fa inna ma huwa istidrajun, wannan daurin talala ne ko sakin talala ne. Sai in kaga mutum yana ta sabon Allah, yana ta aikata masha'a a rayuwa, amma kuma arziki na tafinsa, annabi ya ce talala ne, ka rabu da shi. Ya kamar ka ɗaure igiya a cikin kafa tsuntsu, ka gane ko? In ka ɗaure igiya a cikin kafa tsuntsu sai ka sake shi, sai zai tashi, ba zai ji daɗin kamar ya tsira ba, amma yana ina?
Yana jikin igiya.
In ka tashi ya za ka yi? Za ka jawo shi ka dawo da shi. Jama'a, muna tare? Su ne. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi wannan hadisi sai ya karanta wannan aya. Yace in kaga mutum ga saɓon Allah, ga aikata ɓatanci a rayuwa, ga aikata masha'a, amma kuma ga arziki yana fantamawa, annabi ce kada ya dame ka. Allah ne ya saka mishi ya tafi dai, shi yana ganin kamar ai ba komai, baya hannu. A'a, ranar da Allah ya kama shi to ba daɗi. To sai annabi sai ya karanta wannan aya, falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farahu bima utu, ta Allah ce akadnahum baktatan fahum fa idza hum mublisuna.
fa idza hum
Da zaran Allah ya kama su shikenan.
Ya fita.
Jama'a, muna tare? Allah ya ba mu cikawa da imani.